Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Addini da Sana'a, domin samun ilimi na addini da kuma abubuwan da ya shafi sana'o'inmu na yau da kullum. Ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu riƙa kawo muku fashin baƙi akan sana'o'i daban-daban, sana'o'i da suka shafi kiwon kifi, kiwon kaza, kiwon shanu da sauransu. Kuma za ku iya samun ingantaccen bayani akan abubuwa da suka shafi noma, irin noman gero, noman gyaɗa, noman shinkafa da sauransu. Duk dai a cikin wannan tasha tamu za mu kawo muku hira da shahararrun 'yan kasuwa waɗanda suka ci nasarori daban-daban akan abin da ya shafi kasuwancinsu. Duk da haka kuma za mu kawo muku kuɗaɗen da ake buƙata a fara kasuwanci da su da ƙalubalen da ake fuskanta a cikin kasuwanci daban-daban, inda kuma hatta da riban da ake samu za mu yi ƙoƙari mu hakaito muku haƙiƙanin abin da ake samu a cikin wannan kasuwancin wanda ya shafi kiwon kaji ko kiwon kifi ko kuma wani abin da ya shafi haka.
Arziki na Allah ne. To wanda bai da sana'a a cikin al'umma bai da mutunci a cikin al'umma, ko an gaya masa ko ba a gaya masa ba. Amma duk mai sana'a, komin kankantan sana'an, kar ka rena ta, don rena sana'an shi din ma kuskure ne na rayuwa. Ka rena sana'an da zaka iya yi, ita ne za ta iya riƙe ka, sai ka rena ta ka tafi wata gaba wanda tafi ƙarfinka, to shi ma kuskure ne a rayuwa. Kuma babu sana'an da ba a yin arziki. Wallahi ko bola kake sayarwa za ka yi arzikin Allah ya kaddara maka. Bola da yawa akwai masu sai da bolan wanda ake tsinto abubuwa a bola suna saya suna sayarwa, kuma suna yin arziki. Ba wata sana'an da ba yin arziki da ita, sai dai kawai idan Allah bai kaddara maka arziki ta wannan hanyar ba, ko kai din ba mai arzikin ba ne. To amma dai zaka samu rufin asiri. Man jadda wajada wa man qara'a al-baba walajja walija. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu, wanda ya kwankwasa ƙofa ya dage zai buɗe. Aljiddu yudni kulla amrin shasi', aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Kokari yana buɗe kofan da take kulle, ƙoƙari yana nisanta maka abin da ke nesa ya dawo kusa. To kai tawakkali ga Allah. Wannan shine al-akhdhu bil asbab kenan. Sayyidina Umar ya ga wasu mutane a masallaci, sai ce wayannan su waye ne? Aka ce wayannan masu tawakkali ga Allah ne, su ba sa sana'a ba sa komai, sun tawakkali ga Allah, suna masallaci. Sai na Umar ya ce ƙarya suke yi, masu tawakkalin ƙarya ne. Ai mai tawakkali shine wanda zai je ya tona ƙasa, ya sa hatsi, ya sa iri, ya bunne, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai tsiro masa da shi. Yana ta noma, yana ta noma har amfanin gonansa yayi. Ya san ba shine mai yin ba, amma kuma yana aiki. Dan kasuwa zai je kasa kayansa, ba shi zai je bakin gida yana jawo kwastomomi su zo ba. Allah ne mai kawo masa kwastoma. Ko ka je ka ja su ma wani zai kubuce maka tafi shagon makwacinka. Saboda haka Allah ta'ala shine mai yi. Wanda bai roƙi Allah ba, Allah fushi yake da shi. Hadisi ne ingantacce. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in ka daina roƙonsa. Dan adam kuma in kana roƙonsa ne yake fushi. To ka tinkare, ka kinkwasa kofan Ubangiji subhanahu wataala ka gani. Duk abin da ya dame ka, ka je ka tinkari Allah. Kai ta addu'a, kana ta addu'a. Wallahi sai kaga ka samu sauƙi. Kai in wannan bukatan bata biya ba, Allah sai ya maka canjin wanda tafi wannan. Kuma sai ya sa maka nitsuwa a rayuwarka. Kuma Allah yana son masu addu'a din, yana son masu naci a wajen addu'a. Baya son wanda baya addu'a. Baya son wanda jifa jifa yake addu'a. Mai naci dai ta roƙon shine Allah ta'ala yake so. Dan adam kuma mai naci yana roƙonsa shine baya so, ko da babansa ne ko ɗansa ne. Ballantana wani daban. Sai na ya ce qasadtu babar raja wan nasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli na'ibatin ya man ilayhi likashfi dhurri a'tabidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamriha sabrun wala jaladu لقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا.